بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jin mu da waɗanda za su saurare mu a fagagenmu a da watsa bayanai na kimiyya da fasaha na zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين, وأن تغفر لنا وترحمنا, وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون, واجعلنا خيرا مما يظنون, واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. A yanzu da muke magana yammacin Laraba ne, yammaci na 28 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 19 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kaset na tara daga cikin jeriyan giyar karatukan littafin Ru'usu Aqlamin fi Ahkamis Siyam na Ash-Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah maɗaukaki ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu game da a hukunce-hukuncen a azumi, warkan ibada ta azumin Ramadan da ke bakunanmu, wanda malam ya tattara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito, yana fassara mana su da sharhi tare da ƙarin bayani. Allah Maɗaukaki ya saka masa da alheri. Wannan na daga cikin karatuka na makarantar mu ta Darus Sunna Salafiya, daga cikin darussan watakan azumi wanda muqarrar a manhaja dirasiya na makaranta din, syllabus da curriculum. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka, ya jagora kuma ya ida nufi. A wannan littafi da kake saurare kashi biyu ne. Akwai karatunsa ga maza, shine wannan kasaɗin da kake saurare, wanda wannan shine na takwas, tare da muƙaddama da ne wa littafin kasusuwa biyar waɗanda muka yi musu suna ABCE, ABCDE, ABCDE. To kuma sai muƙaddama mai littafin wanda har yanzu muna cikinta ne, su kuma 1, 2, 3, wanda wannan shine na tara. A yau zami, a wannan zaman zami na tara da na 10, kuma a yau ne nake fatan karkare wannan muƙaddima, wanda sai Allah Maɗaukakin sarki a zai kai mu wata shekara dogon rai insha Allah, sannan sai mu ɗora karatun littafin mu ci gaba da ƙasar na 11, wanda kuma mu shiga game da hukunce-hukunce ɗin. Da haka wannan kasusuwa na jama'a na karatun maza, shi mun wa kasusuwan suna fita ne a Ru'usu Aqlam, ko an gane? Akwai kuma karatun mata, shi kuma watakan kasusuwan sun fita da asiyam, sai wannan cikin baka ƙausi a bracket Ru'usu Aqlam ɗin, wanda mun gama karatun littafi ɗin a yau cikin dacewa da taimako da watakan Kaddara ta Allah madaukakin sarki cikin kasusuwa 15. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka, ya amfanar da mu abin da muka ji da muka karanta duniya da kiyama. Allah madaukakin sarki ya kuma sawa wannan menene ya sa zamto alheri, ya sa kuma domin sa muka yi. Muna har wa yau cikin muƙaddimar da malam yawa littafi ɗin. Kamar da na gabata tun a farko, watakan zan watakan yi sharhi ne akan wasu gaɓoɓi a watakan muƙaddimar waɗanda suna da watakan mahimmanci. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mun yi wannan bayani, alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya da jinjina ga watakan su tabbata ga Allah, Rabbil Alamin, Allah wanda yake Ubangiji talikai. To mun yi magana akan watakan game da lamari da ya shafi alhamd da batu na ashukur. Sannan kuma mun zo mun yi magana game da batu na rabbu da watakan alam. Allah rabbu ne. To Hausawa suna fassara da rabbu watakan da sunan da ma'anar watakan Ubangiji. Ko mun gane ko? Rabbu Ubangiji. To, asali me Bahaushe yake nufi da Ubangiji? Asalin Bahaushe shi ba ma guje ne, yawa Bahaushe wannan menene sai ka yi haƙuri tarihi ya kama, dama haka karatun ya gada dama. Tsumage kan hanya ne, a daki wancan a daki kan wancan, mu ma kanmu muna dukan kanmu in karatun ya biyo ta kanmu. Haka Bahaushe sai ka haƙura. Yawa malam Bahaushe da kai wanda ake ce ma Bahaushe ko ma menene, to ba ma guje ne shi asalin shi. Da hana yana bautar gumaka ne, Tsumburbura, Barbushe, wacece dai duka a tarihin malam Bahaushe. Ko an gane? Daga kai Bahaushe da kake cewa wani wai ya tuba, wai wani an musulunta, to ai kai ma musuluntan kai ma tubabban ne. Ko ba gane? Kai malam Bahaushe, kai da an yi annabi Bahaushe, abin da malam Bahaushe zai, abin da Hausa za su yi menene, duk sun dominating addini da kasan ma kawai addini na Hausawa ne. Kai, Allahu Akbar. To, wannan shine asalin. To, Bahaushe yana bautar wasu ƙananan gumaka, yana ce musu giji, waɗanda jam'insu tattaruwarsu su ne mai giza-gizai. To, Allah da ke saman bakwai shi kuma, to Bahaushe sai ce da shi Ubangiji, watakan babban. Yawa, sai ka ji an koya maka Hausa. Yawa, idan kai ɗan Kaduna ne ka ja baki da kai shiru, kai ba Bahaushe ba ne, ka yi wa mutane shiru, kaka ce ana wani wannan. To me, watakan babban waɗannan gizagizai ɗin, da haka uba ba baba ba, giji ba kuma gida ba, shine gwarancin da suke mutane. Da haka Ubangiji, uban waɗannan, baban shugaban, afwan, shugaban babban waɗannan mai gizagizan.
Da haka shine almighty, shine maɗaukaki, shine jagoransu, shine babba. Da haka me idan matsala ta faru, da haka sai me ya fi ƙarfin waɗannan ƙananun, sai a me sai a ce to a kira Allah. Ko mun gane? Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum min al-barri idza hum yushrikun. Mushrikai kenan. Da haka yanzu ka shiga babban musiba me sai a ce a kira Allah, wannan sai labarin sai Allah. To amma ƙananan abubuwa sai su ce me idan ma musu magana kuna bautar su ne, su ce a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba bautar su muke ba, kawai mun sa su ne watakan tsani ne su dan mana jagoranci ga Allah, zuwa ga Allah maɗaukaki. Ko mun gane ko? Ta wannan shine a taƙaice game da wannan batu din. Da haka babu laifi dan Bahaushe ya ce Allah Ubangiji. Ko mun gane? Kuma babu laifi a faɗa haka, bai ɗauke da wata mummunan ma'ana. Haka kuma me a ci gaba da faɗin cewa Allah Ubangiji ne, babu laifi. Ko mun gane? Dan haka Ubangiji ba uba baba ba, giji ba gida ba, wannan gwaranci ne ba Hausa ba ne, ka je ka koya Hausa. Ko mun gane? Ta haka wannan shine da haka al'ibratu bil maqasidi la bil asma. Abin manufar ba mai sunan yake ɗauke da shi ba, ko da ma wannan ne. Al'ibratu bil ma'ani la bil alfaz. Haka abin lura ma'anar ba wai lafazin ba. Ina fatan mun fahimta. Galiban waɗannan abubuwan menene ƴan uwa su Malam Abubakar da Allah ku yi haƙuri da su Abu Rufaida, babu yadda za a yi, dole dai a faɗi. Tarihi tunda ya riga ya faru babu yadda za mu yawa da mun ga mu yan jarida, to babu lamar wannan menene dole marawaito. Haka aka dinga menene har da wasu rubuce-rubuce. Za mu wannan ɗan rubucen nan wani lokaci menene a wannan ɗinsu ƙoƙarin kafuta wasu waye da wannan da bayyana ba wannan duk babu lizimtin. Da Allah ustazai ku dinga duban lamari, ba a zafi wai zafi da addini ba bisa abin da zafi na shari'a ba. Ko mun gane? Galiban western ideology yana damun mutane. In Arabiya ne su je su ɗauko wasu abubuwa fikira na Laraba, in menene in yan bugu ne su je su ɗauko me na Turawa, duka su zo su kawo mutane rudani. Haka duk wani abu da mutanenka suke ciki na al'ada, matuƙar ba mummuna ba ta saba shari'a, babu wani dalili a kai. Wai wani ustazu shi yana da salo magana daban menene duka komai sai ya saba mutane, wai su daban. A'a, magana addini ake wannan. Amma ka ci abinci irin na mutanenka, ka sa tufafi irin nasu, kai zama da su ka wannan. Amma abu na addini, na maguzanci, na kafirci, na banzan abin da ya saba shari'a, wannan menene sai ka wannan, sai ka nisanta su ma kai musu nasiha ba daidai ba ne. Amma abubuwan da babu dalili a kai kawai a dinga wannan abubuwa da dama an yi an me an sa junna bakin jini, an sa mata bakin jinin da babu dalili a kai. Sai wannan menene wai ba za a ce Allah annabi dan gatan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wayan ka ce ƙwallon shege sai wani ya ce wai zagi kake. To zagi shi zagi laifi ne? Ya danganta. Qatalahumullah menene fasara mana? Lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dauda. Kaka zo ka kawo laysa muslimuna bil la'an, ai la'an aka ce ala wazni fa'al fa'alan. To baka ji larabci ne? Ba sigatin mubalaga ba ne? Me yawan la'ana? To yawan la'ana sibabu muslim fusuqu, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne. Wanda zagin to Ku dinga wani jan hadisai, wani gunta gunta, kuna wani fassara fassara da kuka gaga da wajen menene da malamai waɗanda suke menene yan bida, yan san zuciya, yan an gargajiya da al'ada, su ne za su fassara mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kana wannan za mu ce ja bakinka kai shiru. Waye koya maka hadisi? Kai waye koya maka? Ka iya luga, ka iya larabci, shi wannan ya baka capability? Ja baki ka shuka ƙara magana. Waɗannan 'yan bidan ku daina barin su suna wannan. Da zarar zai magana sai ku ce kai ja baki kai shiru. Kai kana da ma kana da rashin kunya, akwai sa'anninka a nan ana magana hadisi, kai kana ɗan bida'a, kuna izgilanci da rashin kunya ga Allah da manzansa, kuna da bakin magana ne, ja baki kai shiru. Ba a fa a shiru akan yan bid'a, ba a sassauci akan su. Ahli sunna ne da suke ƙaryar sunna ma na ga suke menene, suke wani sassauta. Gurzar bakin dan bid'a ake yi, gurza eh, gurza eh, a dakike dan iska a ce miƙe kai nutsu. Yawwa, Allah ka sa mu dace. Na haka menene ku karanta ta menene, ba wai wani yana je yana wani da awai ikwananci bai zo ya kawo mana rudani. A'a, ai ikwananci ne kake wannan menene ikwananci da ma ai kowa a bashi abin da ya ga dama ma in dai ikwananci ne. Amma tafarkin magabata suna zargin 'yan bid'a menene, duk inda bid'a take sai an soke ta, duk inda ɗan bid'a ake sai an tsangwame shi, ba a shiru akan menene. Ka gaya min jami'an tsaro za su yi shiru akan magana barayi da 'yan iska da 'yan ta'adda ne? To kana bin tafarkin magabata, dole dole kullum cikin magana shirka, an gane, cikin magana me bid'a, cikin magana menene 'yan son zuciya, babu wannan. Don in kuka shiru ana nan menene da shirkar da kafirci da bid'a da son zuciya duk sai sun bi sun mamaye ku, ku sani ba. Allah ka kyauta. To da haka me babu laifi, Allah Ubangiji ne. Da haka ci gaba da faɗin Allah Ubangiji ne, babu laifi insha Allah. Wallahu ta'ala alam bi sawab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Ko mun gane ko? To sannan idan muka koma ɓangare na boko, ɓangare na law ko humanitarian, sukan wata kan fassara Allah akan wannan ɗin shi Rabbu, the Lord, Lord, Lord. ‘Yan boko Lord, to ya Ubangiji ne, the Lord, Ar-Rabbu, the Lord. To kuma me baristoci ta lauyoyi kuma yawwa menene, to ku tsaya kuma a yi muku karatu tukunna, yawwa, ko an gane ko? To Lord da kuke faɗi me hukuncinsa, to ku menene? To wannan in mutum ya wannan, ai akwai kalmomi ko lafuza waɗanda ma'ana su watakan lugatan wal istilah, tsagwaran a yare idan an ce kaza me ake nufi, kalma a kuma me ma'abota wasu fanni me suke nufi, me fassararta. To kuma musulunci kan me kaza ma'anarsa a tsagwaran harshe na larabci, dan kuma an koma wani fanni menene ma'anarsa, me suka fassara, me suke nufi da wannan. To haka literal meaning na Lord wata kan Ubangiji, amma idan aka koma technical meaning ma'anar shi a waje na watakan ɓangare na shari'a, shari'ar bature, sakin layi ko ma sakin shoulder ne ko kuka sani Hausawa, an gane shi kuma me ba shari'a fa, shari'a ta musulunci, shi kuma waɗannan ma'anar shi kuma me kamar ka ce Allah taimaki shari'a ne kawai aje, an gane. Watakan loya da zai cewa alkali, barista da zai wannan ɗin judge ya ce my lord, watakan kamar misali Allah ya taimaki shari'a, ko an gane.
Yawwa, da mun fassara ma ne da Hausa ne ka gane. Yawwa, ko kai ka je wajen mai kuɗi ka ce menene? Ya hujjaj wane ne? Ko wajen wani sarki, ranka ya daɗe. Ko wajen wani gwamna ko wane ne executive, ya excellency, ya eminency, wace ce dai duk wannan hayaniyar tasu. Ko mun gane ko? To da haka me wannan shine kai ma'anar. To da haka babu laifi insha Allah. Da haka barristers da lawyers, ku ci gaba me continue with your word of saying my lord in the before our court of justice in your previous courts. No offense in that. Do not disagree with any principle of the Sharia. Your Lord, my Lord, as a barrister to judge doesn't mean my creator. My creator doesn't mean such. And you don't intend such meaning. So no problem, inshallah. An gane, babu laifi. Haka babu wani lauya da zai cewa alkali my lord yana nufin Ubangiji, yana kawai nufin mai Allah taimaki shari'a ko kuma ta kalma ta girmama. Kaga babu laifi insha Allah. Sai dai mutum shi ya kudirce wannan ma'anarta wannan cewa Ubangiji ko kuma wannan. An gane? To shi kuma wannan shi kuma shi daban. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To amma to wannan mun gama karatun. To tsumage kan hanya. To sai mu dawo malaman campaign. To Tinubu ya ce menene? Zababben shugaban kasa ya je campaign ya ce Papa Lord, Papa God, Baba God. Yake nan su kuma waɗancan ashabu da mini ne ko ashabu shimali ne, tunda an ce zaɓa waɗannan musulunci ne, jihadi ne, to kaga musulmi musulmi, to wallahi ku kuka sani, ku fassara kan ku. To sai mi cewa ai ya kudirce Allah uba ne. Haka ya magana da kalba ta kafirci, malaman da ke tare da su su yi musu wannan waye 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 duka aka yi ta me, aka yi ta wane ne da sauransu. Ta wannan magana ya take ne? To mun gane ko? Malaman musulun musulun, ku ba mu amsa. Ku kuma waɗannan da kuka zo kuka ce ya wannan ya magana kafirci, ku kuma me sai ku fassara mutane me haka take nufi al'ad me wannan ku fassara. Kun san ma me yake nufi? Kun san al'adunsu ne? Kaga mutum da ba yaran su ba ne menene da muna da amsar da za mu bayar da akwai karewar da za mu yi musu. To amma kaga mutum da ba yaran su ba ne, mun fi ƙarfin mu zama yaran su. Duk damar da ko wani watakan menene cancantar su wannan muwa muna da ita. Haka mun fi ƙarfin mu zama yaran su. Kuma su ma ba su taɓa me shayin cewa me da haka me kai mu muna faɗin abin da wannan. Da haka in ka ji wani abu wani wata jam'iyya ko kuma wannan ba kishiyarta ba ne, a'a, mu kawai adawa mu kawai ta adawa ce kawai, mu kawai ‘yan adawar ra'ayi ne kawai, yawwa, mu kawai demokaradiyyance muke adawa da ita. An gane? Ba ta manufa ba ce muna son wata gwamnatin ne ko kuma muna son wata jam'iyya ko mu ‘yan kaza ne, a'a, kawai mu adawa ta yi kawai ta ra'ayi ne kawai, adawa muke ta ra'ayi ne kawai. Eh, to haka ake abu, eh, an yi din haka ake yi, gashi ma an yi.
To amma nan sabida ɗaliban makarantar da wasu bayan Allah, bari mu ɗan wayar da kai kaɗan. Ko mun gane? Amma ba darajar waɗannan ba su isa ba ne, da haka kuma ba kare su muke ba. Ƙabilu waɗanda ba Hausa ba, Yarba waye da sauransu, yare, su suna da me? Suna da wata al'ada tasu. Yanzu kaga wannan na Bahaushe ya ce Allah Ubangiji, sai a duba al'adar shi ko? To su yanzu uba, daga cikin haƙoƙin uba, wata kan he provide, he shelter, he wane ne, duk wannan sun yadda Allah is a provider, but father, he provide for the family. Da haka menene? Shi uba shi ke samar da wannan abin da watakan iyalan shi wane ne yaya da suke buƙata. Amma me ba su da menene, sun kudura cewa Allah shi me shi ke samarwa, shi ke bayarwa. Amma waye zai je nemo ya wannan? Uba ne. Sannan kuma shelter, game da masauki, a clothing, tufafi waye da sauransu. To waɗannan are the responsibility of the what? Of the father. Uba. Duk wanda ya karanta social studies an ka, to uba yake da wannan haƙoƙin. Watakan nauye-nauye duk suna kan shi. Ko mun gane? To abubuwan da uba yake yi, wa yake samun masa da wannan abin? Allah. Wa yake yi fiye da waɗannan abubuwa ɗin? Allah ko? To shine sai su kuma yare a tasu al'ada ɗin daidai ne wannan menene, sai a shiga malaman musulunci kuma ku zo ku yi fatawa a auna a duba to ya dai. Amma yana ƙoƙarin fassara wannan ɗin ne al'ada su, tunda mun yi karatu da su, sun karantar da mu, mun zauna da su, mun yi wannan menene wajen aiki, zama na rayuwa, zamantakewa ya duka hurɗoɗi aiki waye duk mun gwamutsu da su tsawon shekaru. Na haka menene mun san su. Ko an gane? Da kafaransu da musulmai da dukkan wasu wannan menene. To don haka shine sai su wannan sai suka kalli ma'anar ai uba yana dukkan wasu wahalce-wahalce, nauye-nauye da watakan samar da wasu abubuwan buƙata suna kan shi. To Allah kuma shi ke wa wannan halittu gabaki ɗaya. To da haka me Allah Maɗaukaki Ubangiji shi me shi yake da babban kaso na wannan abin. To da haka me sai ya kamanta Allah babban wanda ke waɗannan abu, sai ya ce me baba ko papa. An gani? Amma me sabida ba irin na uban ba sai ce me God. Da haka me wahalce-wahalce, me ɗawainiye-ɗawainiye da dukkan samar da komai, amma sai ce me amma God, Allah wannan mahalicci ne, da haka nasa ba irin na wancan ba. Ba wai suna nufin me Allah Ubangiji ba, ba suna afwan, ba suna nufin Allah baba ba, ba wai kalmar za ka ɗauka ba papa ko baba, wai ka ɗauka suna nufin watakan Allah uba baba, ba haka suke nufi ba. Ko mun gane ko? Ba haka suke nufi ba. Papa God, Baba God, ba wai suna nufin me Allah God, ba suna nufin me ba, wai uba ba ne ba, ba abin da suke nufi ba. Haka sai ka je na o Papa God waye menene, idan haka wannan shine da haka ba su nufin ma'anar cewa menene uba ne ko kaɗan, kuma ba su kudurce wannan ba, sai dai wanda shi daga baya je kudurce Abinda muka al'adarsu ba haka suke nufi ba. Kar ka ɗauki kalmar kawai kawai kai dan kana nan cikin dom na Hausawa rana na faɗi kanka, ko kana can watakan menene iskan kana ɓangaren watakan menene gabasi rana na fitowa kanka. Allah ka samu dace. Wannan shine. To amma fa Kiristoci su kuma me? Su kuma zaka ji sun ce Father Lord. Ina fatan mun fahimta, akwai kuma bambanci. Yawa, mun san su ne kaf ɗinsu menene, alhamdulillah, mun gode Allah da wannan experience ɗin. To su kuma Kiristoci zaka ji me addu'a, zaka ji menene sun ce Father Lord. To su kuma wannan aqidar Trinity ce, yawa, doctrine of Trinity ce ta motsa. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. To su wannan aƙidar cewa Allah Father, watakan Allah wanda menene God the Father. Ko mun gane ko? God the Father. Shine Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To Kristoci to su dama zaka ji me? Zaka ji sun ce Father Lord. To ka bambanci. To Kiristoci su kuma me? Wannan ɗaya daga cikin aƙidar kafirci ce ta Trinity. To su ba su muke magana ba. Allah ya samu bambance wannan ɗin. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Ta wannan shine game da watakan wannan batu ɗin. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Da haka godiya da jinjina su tabbata ga Allah Rabbil Alamin, Ubangijin talikai. Wassalatu wassalam, ya Allah kai daɗin tsira da aminci, kai salati da aminci ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya saukar a Qur'ani yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna watakan salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kamar yadda aka wannan daga Ibn Mas'ud ne ko Ibn Abbas, kamar yadda Tabari ya wannan, idan aka kirawo imani ya ayyuhallazina amanu, to ku saurara, umarni ne ko zai zo ko kuma hani. Ko an gane ko? Na'am. To dan haka Allah sai ya kira ga muminai, ga musulmai cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati da aminci ga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To yanzu kaga wannan aya ce. To yanzu ya za a yi salatin, ya za a yi masa wannan? To sai ka yi menene, sai ka koma tafsirul menene Qur'ani bis sunna bil ma'thur bil ghaya, ya zame maka umda. Wannan shine tafsirin alqur'ani bil ma'thur ta watakan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka duba Bukhari a kitabut tafsir, ƙarƙashin fi tafsiri hadhihi al-aya, fassara wannan aya, sababin nuzul da aka samu min asbabin nuzul. Kaga wannan ba zai yi ba me wannan tafarkin malaman farko kenan, kuma ba zai ba da wannan aƙida ta me ta Kala Kato ko kaɗan. Ko mun gane? To waɗannan ‘yan ƙala ƙaton su faɗa mana ya za a amfani da ayar nan, ya salati yake, su kawo mana ayar, su kawo ta. ‘Yan Kala Kato, ku kawo mana ayar yau yadda za a yi wannan salatin, ku kawo. Kawai ka ja min aya, kakkai min wani wata falsafa, ja min kawai aya. Yawa, ƙur'anin mun san shi, mun wannan menene, duk wata riwaya ja kawai, ba kai saka mana ƙarya ba, ja kawai, ban kawai me yi isti'aza ko tare da basmala, kawai ja min aya ko in ji kawai.
Kawai mutum ya si wannan buɗe kanshi halaka, wai menene menene, wai ƙato ya ce ai kai ne kai. Ha'a, wannan irin bata ne da mutum ya buɗe wa wannan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan maka da abin ambato don kai bayani da mutane abin da aka saka musu. To ku faɗa mana, Allah ya ce domin ya bayani, to ina albayan din, ina bayanin yake? Ku kawo mana. Ina albayan, ina bayanin litubayyana linnas, to ina bayanin? Bai aiki da ayar ba, Allah ya tsine muku albarka. To abin da kuke son ku ce mana kenan, a yayi aiki da ita ya wannan, to ina sahabbai sun ɓoye? Allah dai tsine muku, ku dai kun yi asara. Dan haka menene? Dan haka bata ne musulmi ne waye ce ba ruwan shi da hadisai. Eh na'am, kaka ce kowane hadisai, sai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwanka da hadisai na ƙarya ba, amma hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ko shakka ba duk wanda ya inganta menene to Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Mai rauni na ƙarya kuma bai faɗi ba, wannan shine ko shakka ba ma yi. Ko mun gane ko? Allah madaukakin sarki ka samu dace. To sahabbai sai suka garzaya wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Cewa gashi Allah ya saukar da aya su yi salati gare shi da aminci. Suka ce mun san yadda za mu yi maka salati, mun san yadda za mu yi maka sallama. Allah ya koyar da mu, ya ladabtar da mu. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i bainakum ba'da. Kada ku sanya kiran da za ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin kiran da kuke wa junanku. Kana kiran juna ka daga murya, Musa, Isa, an gane kuna wannan ko abuba, to wannan da kuke yi to babu laifi, junanku kenan. Ya kai Isa, ya kai amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to kada ku mai da kiransa irin kiran da kuke wa junanku. Haka in kun je ku kira shi da kambinsa, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ko da laƙa alkunyarsa ku ce ya Abal Qasim. To mun gane ko? To wannan shine. Idan ka karanta wannan riwaya ta Bukhari din, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru ya durƙusar da kansa, sai sahabbai sai suka gane cewa mai wahayi ke sauka. Ma yantiqu, dama Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furci da san zuciyarsa, yana faɗin abin da aka yi masa wahayi ne. Ko mun gane ko? Kuma Allah ya ce me, walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadnahu bil yamin. Da zai kirkiri wata magana wadda ba mu muka sa shi ba muka soka masa, sai mun wata kan menene riƙe hannunsa na dama. Summa laqata'na minhu alwatin, sai mun ɗau yanke wannan jijiyar. Allahu akbar. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma minkum min ahadin anhu hajizin, zuwa da yi wannan. Guda haka can sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya daga kansa kawai sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce riwaya ta Bukhari wadda menene da aka wannan ita tafi inganci, saboda an tambaya ne ya faɗi. Na biyu kuma me ƙarfin Bukhari ya rawaito ta. Sau mun gane ko? Al-Imam al-Bukhari kabsh rago kenan. Haka duk wanda ya tunkuye ka sai dai ya baya. Baban Abdullahi kenan. Allahu akbar. Allah ji kan mazan jiya. Ko mun gane ko? Haka in ya kawo isnadi to ba zai turu ba. Dan baban Abdullahi in dai ya kawo isnadi to sai dai ka menene? Da haka kamar me? Kamar rago ne je na tunkuye mai wannan menene dutse, to wa za a tausayawa, ragon ko dutsen? Da haka baba duk wanda ya karo da shi ba daɗi. Mun gane ko? Ta Allah tabbatar da daga mu a bisa tarbar malaman farko. To wannan shine ɗaya daga cikin salatai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine salati watakan na shari'a, shine salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine salati wanda yake abin nema, wanda Allah zai ba da lada a kai. Da haka duk wanda bai inganta ba, an gane, bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan, yin sa laifi ne, zunubi ne. Danganta shi ga Annabi zaka shiga wuta in baka tuba ba. Ka kirkiri ƙarya ka jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za ka karɓi addini daga wajenka ba. Dan bid'a kake ko dan son zuciya. Ko mun gane ko? Na'am. Wajibi a me a lura da wannan. Sadaka duk wani salati da ba wannan ba, to dai me kawai an yi dawa ne, an raɗa mai suna, amma me ba salati ba ne. In ma salati ne ba na Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Hadha fa waswasatu shayatin. Al-ilmu qala Allah qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'i fahiqi. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma suwa dhaka fa waswasatu shayatin. دين النبي محمد أخبار نعم المطية للفتى آثار لا ترغبن عن الحديث وأهله فرأي الليل والحديث نهار فلربما جهل الفتى سبيل الهدى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Baitin farko al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne cikin Nuniya. Na biyu watakan Imam Shafi'i, na uku kuma Imam Ahmad bin Hanbal. Karanta Tahdhibu Sharaf Ashabil Hadith ko shi Sharaf Ashabil Hadith na al-Imam Khatib al-Baghdadi, ba Baghdadi naka mai alifin ba'un ba, eh ka an gane ka haka da mun fahimci wannan. Haka duk wanda ba wannan ba bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan. Dan haka listen to us from the hear and understand. Let it stick to your ears. From we, the Izala, the Sunni, the Salafiyya, Salatul Party, it is an never indeed the what? The Salat of the Rasul sallallahu alaihi wasallam. Never, and it will never be. It is innovated in the religion of Islam. Now, Salatul Fati, Salatul Nariya, Salatul Tunajina da dukkan wata ne wani tarkace Da dukkan wata tatsuniya da dukkan wani mafarki, waɗannan ba salati ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har abadan, har gaba da abada ba za su zama salatin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya rage ka ce mana makiya Annabi, ka an daɗe ba a faɗi ba, kun daɗe ba ku faɗi ba, ‘yan bid'a kun daɗe ba ku ce mana makiya Annabi ba, kun daɗe ba ku ce mana makiya salati ba. Na haka ba kara babu wannan ƙarara, Salatul Fati ba salati ba ne, in kai ka tuba. Yawwa, salatin nariya ba salati ba ne, ka tuba. Salatul tunajina ba salati ba ne, tuba, kai istighfari. In ba haka ba za ka shiga wata kayi wa ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah menene maƙaryaci ne kai, ƙarya mafi girma. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Karanta kitabul watakan muqaddima ta watakan Imam Muslim a cikin sahih din shi. Karanta riwaya Ibn Hibban, man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Karanta watakan menene wannan al-lu'lu wal marjan fi mattafaq alaihi shaykhaini na watakan Ashek Muhammad Fuad Abdul Baqi. An gane, karanta Umdatul Ahkam as-Sughra ta Abdul Ghani bin Wahid al-Maqdisi a kitabu sala, babu salati menene, babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kat Ashek Muhammad Nasiruddin ya tattara maka gabaki ɗaya waɗannan riwayoyi ɗin da sigogin da lafuza guda bakwai ingantattu, an tace maka, an tsaftace maka, kawai ka je ka haddace kana yi. Ɗauki littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asadus Sunna kenan, zaki na sunna, Abu Abdurrahman, hani allaka, Allah kai rahama gare ka baban Abdurrahman. Baturan sunna, eh mun ji, eh baturan sunna, Nasiru sunna, na'am, alhaqiqa, ba wancan dan wata kan menene ba mashirmancin menene Nasiru Ado Musa cikin mashirmantan matasan Tijjaniya na Bauchi, wai shi ma wai Nasiru sunna an Najeri, wai kai la ila dan bid'a, dan bid'a, sharrun nasu fin nas. Allah ka kyauta. Kamar fahimci wannan ko? To da haka me Sheikh Muhammad Nasiruddin ya tattara waɗannan lafuza ɗin a cikin watakan wannan littafi nashi ta samu talhisu ɗin, an gane wanda ya lakase wannan, na gani ya kawo wannan guda biyu, sigogi biyu ne ko uku. Ba ku iya zama ba sai kun ok shike ko mun gane ko? To da haka waɗannan su ne me daga cikin watakan me kai a hankali da littafin Ashifa na al-Imam Qadi Iyad, Ashifa'u bi ta'arif huquqil Mustafa, ya kawo salatai da yawa da ba su inganta ba. Ko an gane ko? Sa malamai ne da haka wannan littafin na malamai ne, kamar yadda ina ƙara faɗi, ko kaɗan bai dace ba a sanya littafin Ashifa ana karantar da mutane jama'a ba. Wannan ya fi wannan menene, akwai abubuwan da yana buƙata a tace. To mutane ne za a zo ana musu batu na ilimin hadisi da sauransu, bai dace ba a sanya shi salon yadda ake karantar da shi. An gane ko? Wannan kenan. Da haka ka jika wannan game da waɗannan lafaza, ka samu wannan ya riga ya rare maka. A Shekul Albani rahimahullah. Ta haka madalla, hani allaka, alherin Allah ya kai maka ya zama ka haddace su duka. Ko an gane? Wani lokaci Ka yi wannan wani lokaci, kai wannan, ko kuma a wata sallah kai wannan, menene ka dace da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙari akan sunnar shi, ya zama ka dace da shi sallallahu alaihi wasallam a komai, ba me ba, ba a wasu abubuwa daban ba. Ko mun gane ko? To wannan shine da aka ku yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahlus sunna ku ne wa daga to ku lizumci salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce me? Sallu alayya, man salla alayya salatan sallallahu alaihi bi ashara. Ku yi min salati, duk wanda wata kan yi min salati Allah zai masa 10. Salatin Allah game ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, darajar shi, falalarsa, matsayinsa na duniya da kiyama da lahira. Salatin Allah ga bayi shi kuma me watakan rahama, gafara, jin kai. Ko mun gane? Da ɗaukakuwar daraja. Karanta Jala'ul Afham fi salatu wassalamu ala khairil anam na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta masa. Za ka samu waɗannan bayanan. Ko mun gane ko? To da haka Ahlus sunna ku tuba daga babbar wannan mummunar tarbiyyar da me kuka je kuka sa kanku a rudani. Wallahi ba sunna ba ne. Wallahi Ahlus sunna ku tuba. An ce salatul fati tunajina nariya bid'a ne, wallahi eh haka ne, haramun ne, wallahi ka wanda. To amma me, shin Ahlus sunna kuna yin salati na sunna? To ba a daina yaudarar juna fa. Yawa mu ko ina wannan menene, yawa ba a yi shiru. To kaga in ƴan uwanmu cikin gida mun ki wannan musu, to kai ne menene dan bida ko dan gargajiya dan san zuciya, za mu shiru a kanka? Allah magana gaskiya, Ahlus sunna menene salati game da Annabi sallallahu alaihi wasallam menene akwai gyara. Sai kaga wannan yayi dubu ya ɗari kaza yayi wannan din na bid'a bala da aikin banza ne. An gane? Amilatun nasiba tasla naran hamiya, ga wahala an wannan, amma kuma me ba sunna bata ce wannan ba. Allah ana bautawa Allah ne menene da abin da Allah ya shar'anta, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To amma me Ahlus sunna menene an kwanta dama salati menene an ƙibba da mahimmanci ga salati, wannan kuma barna ne, ba daidai ba ne. Haka wallahi Ahlus sunna ne, wallahi a tuba. Kalizumci salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalizumci yin salati gare shi, shine albarkaka yana cikin yin salati gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita yi masa ranar Juma'a. Da haka daren Juma'a da ranar Juma'a Ahlus sunna ne ku yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa karatun sira da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam muka sanya shi ranar me wanda Annabi sallallahu ranar Juma'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me waɗanda za su suke mafi kusanci da shi ranar kiyama waɗanda suka fi mishi salati. To amma galiban menene wani yayi wannan menene galiban Ahlus sunna menene sun zama yin harbati matiti ne galiban su, kawai da'awa ne, suna ne, hayaniya, kun baki, bida, al'ada, waye waye, amma suna tana ina sai surutu, babu ta aiki. Wani dan bid'a ne, wani waye menene, eh an ji, amma kai kana sunna din. To a wannan wani fa salati in dai ba a sallah ba, fa Allah ya kyauta.
Ga wata munkara na lura da ita Ahlus sunna, sai ka ji ai taɓaɗin suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai mai salati ba. Hadisi kuma ya tabbata, al-bakhilu man dhukirtu indi wa lam yusalli alayya, marowaci shine wanda aka ambace ni bai mun salati ba ga Annabi shi sallallahu alaihi wasallam. To wace irin sunna Ahlus sunna kuke dan Allah? Wace irin sunna ce wannan? Da haka nasiha a gyara. Haka malaman hadisi yana daga cikin makusanta da kuma yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. Allah ka sa mu dace. Da haka galiban Ahlus sunna sun zama in between ne kawai. Su ba su can, ba su can, ba su bid'a, ba su ga sunna. An baro bid'a, ba za su yi na bid'a ba, shi kuma na sunna sun ki. To which one you dey? Ahlus sunna. To faradiyallahu ankum, yahdikum Allah wa yuslihu balakum ko. Allah ka sa mu dace. To wannan shine game da wannan batu din. Da haka za ka yi salati me kai salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka rabu da waɗannan 'yan bid'a, karnuka ne, ba su da me, kare baya daina haushi. Ko rabu da waɗannan 'yan bid'a, ba su da abin karantawa, ba su da abin yi. Wallahi ku daina biya waɗannan 'yan bid'a, wallahi ɗan bid'a kare ne. Wallahi ina ƙara faɗa, ɗan bid'a bai da bambanci da kare. In ta hamith in ta'rif alai yalhas aw tatruku yalhas. Ɗan bid'a bai da bambanci da kare. Dan haka mutu bi ghaizika, na faɗi, ɗan bid'a bai da bambanci kare. Sharrun nasu fin nasu, karnuka kawai. Haka ku rabu da waɗannan 'yan bid'a ɗin, ba su da abin yi, ba su da abin karantarwa. Ku kuke da abin yi, ku kuke da abin karantarwa. Tauhidi, aqida ingantacciya, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kurgurguji watakan shirka da mushrikai, kurgurguji kafirci da kafirai, kurgurguji bid'a da 'yan bid'a, da son zuciya da 'yan son zuciya cikin ku kenan, da mai da dukkan wani aikin barna da mabarnata. Ko an gane? Amma ku daina shagaltuwa menene wai raddin bid'a wa 'yan bid'a, ku daina bata lokaci, ku kawai karantar da sunna. Amma idan a wannan menene akan hanya din menene aka ga bid'a, sai a gaggaura mata mari kawai a wuce kawai shikenan. Amma bid'a ba ta da kima din da za a zo wai menene kawai a zo wai me wai ana magana bid'a. Dan bid'a bai da kima da darajar da za a zo wai ana magana shi. Sai dai tunda sun karu dani menene yawa sai a ambace su a tsine musu albarka shikenan. Ko an gane ko? Allah ka shirya da muka tabbatar da digadigan mu a bisa turba ta daidai. Ba a shiru ba akan bid'a, ba a shiru akan yan san zuciya, ba a shiru, ba a shiru. Kawai waɗannan barbarar da suka je aka yi musu ne suka ce sun yi switching, sun yi decamping zuwa ga sunna, ba su je sun koyi wannan ba. Da haka menene sai mutum ya je ikwanancin mummunar tarbiyya aqida da ya je aka yi mai barbarar ta ya kwankwada, ita zai zo wai ya dinga bayyanarwa da ita sunan ita ce sunna. Allah ka kyauta. Da haka waɗanda ba wannan ba zai ce babu ba usulubi, ai wannan ba da'awa bace, ai ba kaza ba ne, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ba usulubi babu wannan, saboda shine watakan shi aka so shine mai usulubi. To amma shi ya amfani da usulubin ya hana waɗannan watakan kafircin da suke yi. Suna nan suna kafircin su, bai magana akan kafircin su, bai magana akan bid'a da son zuciya. A'a, ikwananci ne kawai, da'awar umma ce kawai, barazanci ne, abin kowa ya abin da yake. Kaka ce wani ba daidai, akan kowa daidai yake kawai. An gane? Da wanda zai ce Abubakar mutumin banza ce, na Aisha kaza ce, duka daidai ne. Da wanda zai ce kowa Allah ne, duka kawai menene kaka wannan. Allah ka sa. Sannan salati Matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin salati. An gane? Haka me haka sahabbansa sun shiga cikin alu. Idan aka ce alu, tawagarwa ne wannan ɗinsa. Al wata kan menene? Alu ko ahlu, karanta Hikbatun min tarikh. Ko an gane? Na Muhammad bin Khamis, Ashek Muhammad bin Khamis, ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila maqtal al-Husayn 61 al-Hijriya. Karanta ahalu ko alu. Kuma matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam menene? Watakan alu baiti ne, salati ya shiga daga ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait. Ko mun gane ko? Haka kuma sahabbansa, yawma udu menene falyo menene udkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To ala yanzu sai ka ce menene iyalan wannan, menene tawaga, duka tana wannan ma'anar al. An gane ko? Ya danganta da sauransu. Wannan tunda nasi ya fitar da matar shi to ba ta ci. Wani zai iya mana inzami akan haka. Allah ka samu dace. Da haka mata yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa na aka salati duk sun shiga ciki. Da haka za mu tsaya a nan, sai mu sa kasat na ƙarshe, daga shi ne za mu karkare. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.